Alfarma kamar yaya?
Ba wai wulaƙanta ki miki ba.
Za ka samu kuɗi mai nauyi wanda za ka biya bukatunka.
Gaskiya ni kaina abin da nake tunani kenan.
Ka je ka yi alwala ka yi sallah, ko baka ji kiran sallah ba?
Waye baka izini kuma dan me zaka fita da ita?
Mama na tambaya.
Kafin kika zo kika same shi kika aure shi. Saboda haka wallahi za ki sani.
Kina nufin har mahaifiyar shi?
Amma dan Allah ki sa baki, ko ba a samu abin da nake so ba a bani wani abu.
To wai shin Kamal, me yasa ba za a ba da cigiya ba?
Jamila nake, Jamila nake.
Wato Hajiya, ki ƙyale magana wannan yarinyar. Bai fasan gata muke masa ba. Kuɗi ne ba zan bayar ba.
Yaya, ba haka ya ce ba.
Lala, rufe mun baki. Ana nuna miki hanyar da zaki tsira kina cewa ba haka ba, sai ki dinga kawo koli da badi.
Yaya, ya kamata ka san Sabit mutumin kirki ne.
To, dama na taɓa ce da ke Sabitu mutumin banza ne?
Yaya, a yanda kake ƙin amincewa haka nake tunani.
Huh?
Ai yaya, na ga kana ta yi kamar dai.
Kuɗi ne dai ko? Ba zan bayar ba.
Ina wahala.
Shi ke nan abin da na ce.
Dan Allah yaya, kada ka ce haka. Mama, kin yi shiru.
To ai amfanin kiran nasa da aka yi kenan, ya zo ya faɗa a gaban ki ki ji.
To amma mama, ki ce ya bayar mana.
Kinga?
Ina wahala.
Ki daina wa fajiya magiya. Kuɗi ne fa ba zan bayar ba. Idan business yake so ya yi, kika ce na motoci, to me yasa ya zo mana ya same ni? Na ce zan haɗa shi da mutanen da za a yi harka ta arziki wanda zai ƙari ya yi business mai kyau tare, amma ya ƙi. Bari in ƙara gaya miki Jamila, kuɗi ba zan bayar ba, kuma ki sani gata ne muke miki, ba wai wulaƙanta ki miki ba.
Ina wahala.
Haba yaya. Magana nake maka ka taimaka, sai magana nake kana watsarwa.
Allah sarki. To ai ni ko kukan jini zaki a nan gurin ba fa kuɗi zaki gansu ba. Kuɗi ne ni ne dai suke hannuna ko to ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba ce. Fita ma zan yi yanzu.
Yaya. Ni gaskiya ka bani kuɗi na tunda hakkinmu ne ba hakkinka ba ne kai kaɗai.
Ba ki da hankali ne?
Ina wahala.
Hajiya, da baki mare ta ba da kin ƙyale ta.
Yanzu wanki kike gaya mai irin wannan mugayen kalamai? Wato har mijinki ya fi ɗan uwanki? Kar ki manta kafin ki auri mijinki sanda kika kasance da ɗan uwanki, kafin kika zo kika same shi kika aure shi. Saboda haka wallahi za ki sani.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba dai dukiyarta ta ce a bata ba. Jamila, idan Allah ya yarda, Yau zan tattara duk wani abu da na san cewar haƙƙinki ne, mallakarki ne, na gadonki da yake hannuna, zan tattara na baki. Amma ki sani, daga yau kada ki ƙara ɗauka na a matsayin yayanki.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, kar ka bi na nata Hafiz. Ita ba ta da hankali, yarinya ce. Kar ka biye mata. Ka ƙyale ta, ka yi haƙuri.
Hajiya. A'a Hajiya, ai duniya za ta gaya mata gaskiya. Ai ta kai munzalin da yanzu bai kamata a ce sai an tattankwara ta ba. Ki ƙyale ta kawai. Zan tafi.
Kin dai ji. Ke kuma wallahi sai kin ga yadda na yi da ke mara mutunci.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona. Ina wahala, ina wahala.
Ai ba na ganin laifinta. Laifinki nake gani domin baki sanar mata, baki nuna mata mahimmanci na da ya kamata a ce ta san mahimmanci na kafin ta.
To, malam, wannan wace iriyar magana ce mara daɗi haka nan. Tun da ake, tun da muke an taɓa kwatanta irin haka in banda yau ɗin da ta kasance?
Yau ɗin me yasa aka samu?
Yau ɗin ma tsautsayi ne. Tsautsayi ne, mu rungumi ƙaddara.
Me yasa ya faɗa akan ki? Wannan ganganci ne da kin faɗa mata mahimmanci na wanda ya kamata ta sanar da ni za ta fita kafin ta fita. Da hakan bata faru ba.
A dai haƙuri kawai malam, a yi haƙuri.
Aikin ku kenan idan abu ya faru kawai ku ce a yau.
To malam, idan ba a ce a yi haƙuri ba, da wani abu da zan gaya ma ai barin haƙurin ne ko? Ya fi komai daɗi, a dai haƙurin. Inda take na tabbata yanzu tana hanyar gida insha Allah.
Yaron da ya aka ce ya turo magabatansa ya kasa, shi kika ɗauka kika ba 'yar suka tafi yawo.
Yawo kuma malam?
To ba yawo ba ne wannan? Ai yawo ne. Ai aure aka ɗaura musu ba fa aure aka ɗaura musu. Ai duk saurayi da budurwa in suka fita kawai sun fita sunansa gantali. Wannan yawo kawai suka tafi.
To, duk inda take ma dai in Allah da na san tana hanyar gida, Allah da ya dawo mana da ita lafiya.
Kin makara, kafin su fita ya kamata ki tuna Allah. Amma yanzu kin makara.
A'a. Anti Jamila, kin dawo kenan, sannu da zuwa.
Na dawo, ya sannu.
Gashi mun zauna har mun gaji jira kuma ta tashi za ta koma gida. Sai dai ku gaisa a tsaitsaye mu tafi.
Sannu da zuwa.
Sannu ko? Gashi kin zo ba mu samu zama ba. Sai yaushe kuma za ki sake dawowa?
In dai zan dawo zan sanar da shi sai ya faɗa miki.
Shi kenan, na gode.
To, Anti Jamila, gaskiya na ga da alamar damuwa a fuskarki, na ga jikinki a sanyaye.
Ko?
Amma dai zan dawo.
Shi kenan, ki gaida gida.
Sai an ji.
La ilaha illallah, Rabbi khaliqi Allah, agaje ni ya Allah, agaje ni sarkina, ina wahala, ina wahala. Jamila nake, Jamila nake.
Ina ka kai min yata?
Baba, barka da warhaka.
Ba wannan nake tambayar ka ba, ina ka kai min yata na ce maka?
A baba, dama mun je gidan yayana ne, sun gaisa da matar yayana.
Waye baka izini kuma dan me zaka fita da ita?
Mama na tambaya.
Kin ga. Yi min shiru. Shiga gida.
Kai kuma miƙe. Yanzu idan ka je gidanku ka tarar ƙanwarka ba ta nan, sai aka ce sun fita da saurayinta wanda yake zuwa wajenta. Ya za ka ji a ranka? Kuma ka kwatanta shi da yadda uba zai zo ya tambaya ina yarsa a ce saurayinta ya fita da ita. Ya za ka ji? To bari in gaya maka, daga yau kar na sake ganin ka a ƙofar gida. In kuma na sake ganin ka, to lallai ranka zai ɓaci, mummunan ɓaci kuma. Idan kuma da gaske kake yi, ka turo magabatanka. In ba haka ba kar ka sake na sake ganin ka. Na gaya maka. Wa kika tambaya kika fita? Da izinin wa waye baki dama kika fita? Ki gaya mini nace da ke.
Mama na tambaya na ce mata ba zan daɗe ba.
Da kika tambaye ni amma yadda na ce miki ki jira sai ya dawo kafin ki tafi ko?
To daga yau ta ƙare. Duk ranar da kika sake ni sake ganin ki da wannan yaron, to ki tabbata sai mun kwashi an kallo da ke a unguwar nan. Ta mu ce ni da ke.
Ka ba malam. Me zafi za ka raba su lokaci guda ka yanke irin wannan tsatsauran hukunci? Hukuncin yayi tsauri da yawa.
To idan yana son ta ya turo magabatansa kamar yadda na gaya masa. Saboda haka ke kuma kin ji na gaya miki, na fahimci kamar da goyon bayan ki take yin abin da take.
Ko kin ji abin da kika jawo kanki. Yawa dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kin ga kin ja ma kanki yanke hukunci lokaci guda. Daga gaki nan gaki nan ba za ki daɗe ba kin je kin zauna. Har ya zo gidan ba kya nan.
Mama da muka je gidan fa bata nan shi yasa muka daɗe.
To da bata nan me ya ja miki kashe waya? Me yasa kika kashe wayar ki? Eh?
Ba ni da caji ne fa wayan babu caji sai da muka samu ne.
Ai shi kenan hakan yayi daidai. Yayi.
Kuma sai da na gaya miki maganar nan, kada ki sake ki je ki musu magana, amma kika ƙi kika je ki gaya musu.
To ba fa wani abu na ce ba Hafiz. Kawai gaskiya ce na faɗa. Kuma na yi ka ga irin magiyan da na riƙa bashi da haƙurin da na riƙa bashi sai wani ciccijewa yake yi.
Eh, to amma irin wannan abin da suke faruwa ai sai a ce ni nake zuga ki. Nake sa kina duk irin wannan abubuwan. Wanda kuma kin gani babu ruwana a ciki.
Sai dai shi, ita kan mama bata ɗora maka laifi ba, ta dai ce ban kyauta ba.
Yanzu nan zan kira Hafiz, zan kuma faɗa masa za mu zo domin ki bashi haƙuri.
Haƙuri kuma?
Eh.
Don Allah kar ka yi haka, haƙurin ne kuma za a bashi?
Haƙurin abin da ya faru mana. Ai a wani abin ana barin halar ko don kunya. Saboda haka dole za mu je ki bashi haƙuri.
To ni dai gaskiya ko an bashi haƙuri ina nan akan bakana.
Kuma dai menene bari in kira shi.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona. Ina wahala, ina wahala.
Ba ka jin kiraye-kirayen sallar da ake yi? Ka tashi ka je ka yi alwala ka yi sallah. Ka gani ma na ɗauko da duba zan shimfiɗa a sallah. Ka tashi mana ina maka magana, ka je ka yi alwala ka yi sallah, ko baka ji kiran sallah ba?
Allah ka shirya min wannan yaro. Albarkar daraja Annabi da Alƙur'ani. Wannan yaro da kuke damun. Allah ka shirya min shi. Allah ka shirya min shi.
Ai Hajiya da kima kin ƙyale ta yi. Na so ki mata shiru, duniya ai za ta gaya mata gaskiya. Shi ɗan yau ai idan yana abinsa sai ka ƙyale shi. Bai san gata ma ake masa ba, yau a ce ka riƙe dukiyarsa ana juyawa kuma an riƙe ta da amana.
To ai ba za a biye mata ba. Ka san halin Jamila, idan ta so abu kamar ɗaya so waje ne. Ba ka tankwasa ta ta haƙura ta bar wannan abu. Sai in ta buga ta buga ta ga bata cimma gaci ba, sannan sai ta dawo baya. Kai haƙuri, kar ka biye mata, kar a biye nata.
Baba, zuciyar da take da ita wata iri ma. Ha ba. Ai na so kawai da an barta. Shi kuma ba dai junanta dai soyayya ba, miji ko to ta ɗauki kuɗin ta je ta kai masa. Ya je ya lalata kuɗin sannan kuma ya je ya mata kishiya, sai dai ki ga ta dawo tana gaya miki cewa an zo an binne mata jaba a ƙasar nan.
Amin wa alaikum, a'a, sannu da zuwa.
Na gajiya Sabitu. Sabitu, kuna lafiya? Sannu.
Hajiya, na zo ne don in taya ta bada haƙurin laifin da ta yi. Kuma na ja mata kunne, na kuma nuna mata cewa lallai abin da ta yi bai dace ba. Ko ya ɗan uwa yake, komai lalacewarsa, musamman ma a cewa ya faɗi magana kuma a ce za a tsallake. Gaskiya abin da ta yi ba daidai ba ne ba. Shi sa na ɗauko ta na taho da ita, na ce zan zo in taya ta bada haƙuri. Da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Yaya.
To ba komai, ai magana zance ya wuce. An gode, Allah shi albarka.
Ai ba damuwa. Ba damuwa, ba komai wallahi.
Alhamdulillah.
Sabitu, ya kuka yi, ka je ka karɓo takardun naka?
A ai magana takardu ban samu na karɓa ba, saboda shi ɗan sandan da ya kamata in karɓi takardun a wurinsa bai dawo aiki ba, yau ya kamata ya dawo aiki. Amma insha Allah in dai ya dawo zan karɓa sai in kawo in Allah ya yarda.
Ba damuwa dai, amma dai ka ƙoƙarta ka ga ka karɓe su ba.
Kuma wallahi Hajiya sai da na hana ta zuwa, ta ce min lallai lallai ai ke ce kika ce ta zo.
Na gani.
A Sabitu, mu je ko in ya so ma ɗan yi magana kawai a waje.
To, tashi lafiya.
Kalli mijinki, ya fi ki hankali da tunani da sanin ya kamata, amma ke sha sha sha. Bai ki da tunani, ba ki da baki ma san ya kamata ba. Kin ga yadda ya zo.
Ai shi namiji ne ma.
Ni shi namiji ne, ba za ki koya daga gare shi ba? Me amfanin ki? Me amfanin ki a matsayin ki na mace kana tare da mutum aka kan koyi abubuwa da yawa ne a gurinsa.
A yawwa, Sabitu, wane irin motoci kuke sayarwa?
Eh, Toyota ne irin waɗannan, sai kuma Honda da yake kasan su suka ɗan fi sauƙin kai.
Eh, a to ai ka duba ƙasar su ne motocin da aka fi dama yawan amfani da su. To sararwa kuke ko kuma kasa kuke?
Eh, gaskiya idan an kasa ɗin muna zuwa mu ɗan ɗauka sai mu je mu ɗan ɗora mai a kai sai mu jari muke.
Allah sarki. Dama mun yi magana da mama ne, ita matarka Jamila ta zo ta sami mu magana cewa kana buƙatar ɗan jari mai ƙarfi a hannunka, to shine kake son ta karɓar maka rancen kuɗi.
Yanzu sai da ta zo ta faɗi wannan magana, na yi na yi da ita ba ta saki ta zo ta faɗi maganar nan, amma yadda zo ta faɗa.
Mijinta bai kai ba, matarka ce ita kuma. Dole sai ta san yadda za a yi, ta san yadda za a yi mijinta ya asirinsa ya rufu ai.
Gaskiya ne.
Babu damuwa. Yanzu in ka tafi Abuja yaushe za ka dawo?
Eh to, ka san tafiya idan ka yi ta ita take da kai ba kake da ita ba. Amma dai insha Allah bana so in wuce kwana 2 zan dawo in na kai takardu.
To babu damuwa. Dala da ka dawo ka neme ni, sai mu zauna sai mu tsara yadda za a yi negotiating wajen yadda za a fitar da kuɗin da ya doki lokacin da za ka ba da kuɗin kuma.
To shikenan insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To Johnny Message dama shi ne kiran kawai da nake so.
Na gode.
Abokina, ya kai lafiya kake nema naka cikin gaggawa? Kuma na ga kalamun alamun kamar fuskar ka akwai damuwa.
Wallahi abokina mahaifin Nafisa ne su kan na ƙara zuwa ƙofar gidansa da niyyar na ga Nafisa.
Me yasa?
Ya ce wai dole sai na tura magabata na.
Abu mai sauƙi kenan ai cire wando ta ka, ai sai a tura kawai.
Amma kuma inna ta hana.
Me yasa ta hana?
Wai dole sai na samu abin da zan dogara da kaina.
Banda abin inna, tura ai ba aure ba ne.
Wallahi Sagir, babu bayanin da ban yi wa inna ba saboda ta fahimci abin da nake nufi. Amma ta ƙi yadda, ta ƙi ta amince. Kuma ka san cewar ina son Nafisa, Nafisa tana sona.
Na sani.
Don haka zan yi iya ƙoƙari don na ga cewar na auri Nafisa.
A je a yi magana kafin lokacin aure, komai insha Allah zai warware.
Don haka zan yi ƙoƙari na ga na samu kuɗi masu yawa in riƙe in je wa inna da su. Don haka in dai na je da wannan kuɗin, to insha Allahu inna ba za ta hana ni auren Nafisa ba.
Eh, haka fa maganar ka take.
To yallaɓai, insha Allah in dai na shiga mota zan kira ka, zan gaya maka komai. Yawwa. Na gode, Allah saka da alheri. Yanzu kina murmushi.
Ai gani ne kuna ta hira da yaya Hafiz, me kuke ta cewa ne?
A'a, ba wani abu ne, mun yi magana akan irin motocin da muke sayarwa ne, shine sai ya ce idan na karɓo takarduna na dawo za mu zo mu zauna za mu karkare magana akan motocin da muke sayarwa insha Allah.
Amma fa na ji daɗi. Dama mama ta gaya min ta ce ya amince, ya ce zai baka kuɗi kai ma ka siya naka motar ka siya.
Gaskiya ne, alhamdulillah, ni ma na ji daɗi sosai. Shikenan hankalinki ya kwanta? Eh? Ki je kin mai da wannan hoton madubin ki ko?
Madubi na kenan. Shi nake kallo yake ɗebe min kewa idan ka yi tafiya. Musamman ma lokacin da na rasa muryanka.
Gaskiya ne. To ni kin san ba na son ɓata lokaci saboda ina so in shiga da wuri saboda akwai ciki-ciki na takardu. Kin san harka ta 'yan sanda yanda take, ko ba haka ba?
To, Allah ya tsare min kai. Allah ya dawo min da kai lafiya. Burina in ga komai ya kankama, amma a nan gida ba a wani gari ba.
Kin ga ki addu'a Allah za a mana abu mafi alkhairi.
Zamanka a nan ai shi ne mafi alkhairi.
Kin ga sai na dawo. Ya dai na cikin shiru.
Ba na son tafiyan nan dai sai dai dole.
Kawai ki addu'a Ubangiji Allah ya dawo da ni lafiya. Sai na dawo.
Kamar yaya sallama? Hello Sabit.
Amma ba mijinki ba ne wannan.
Ɗan kasuwar ɓoye ne na daji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabit.